Gida da imani su ne ma'ana sahabban annabi wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilayhim. Su wa'inda aka zo garinsu aka zauna suna son wanda ya yi hijira daga garin Makka ya zo garin Madina, suna son sa, suna nuna masa ƙauna. Sannan wato suna ɗaukan buƙatu na duniya su ba mu wannan 'yan uwan nasu musulmai, ko da su suna da buƙata. Ma'ana zai iya hana kansa ya ba mu ɗan uwansa musulmi, ko da kuwa yana da buƙata, in ji Allah. Aka ce a wani lokaci ma idan mutumin garin Makka ya taso daga garin Makka ya zo garin Madina, sahabin da yake garin Madina zai zo ya ce wa annabi zai hada su yan uwantaka, ya ce har ƙuri'a ma ake yi, wane ya ce ina so wane ya zo gidana ya zauna. Suna wato ainihin wato rige-rige domin tarban yan uwansu musulmi, domin suna ji cewa duka ɗaya ake. Saboda ita ukuwa islamiyya ya fi ukuwa da mawiyya, ma'ana ya fi wato yan uwantaka na musulunci ya fi yan uwantaka ta jini, ya fi shi ƙarfi. Saboda da za ka mutu yanzu kana da ɗan uwa kafiri, kai musulmi, da za ka mutu ba zai gaje ka ba. Saboda ƙa'ida kafiri baya gadon wa? Baya gadon musulmi, ba zai gaje ka ba. Amma kuma al'ummar musulmi za su gaji dukiyarka, za su gaji dukiyar. Yanzu da za ka mutu baka da kowa sai 'yan uwanka kafirai, ba su da haƙƙi akan dukiyanka, al'ummar musulmi suke da haƙƙi akan dukiyanka. Saboda dama babu gado tsakanin kafiri da musulmi. To kaga a nan yan uwantaka na musulunci yafi yan uwantaka tawa ta jini. To a wannan mataki idan muka duba su sahabban, zaka samu cewa a wannan lokaci mutum zai zo ya samu sahabin da ya hijira daga garin Makka, ya ce masa, na fahimci ka zo garin nan baka da mata kuma baka da gida, ina da mata biyu, ina da gida biyu, zo in baka gida ɗaya kyauta. Sannan kuma a cikin mata na ka zo ka duba wacce ta maka in saki ɗaya ka aura. Haka suke yi a wannan lokaci, zan saki ɗaya ka aure ta. Shine Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim bi walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu akan kansu, ko da kuwa suna da buƙatar abin za su haƙura. In ka je da ake ruwaitowa a zamanin sahabbai, an ce za ka samu za a fitar da sadaka ce ana kaiwa gidan mabukata, da an kai gidan wane sai ce a kai gidan wane, ya wane ya fi ni buƙata, duk da yana da buƙata amma sai ce a kai gidan wane. A wannan hadisin aka ce in an kai gidan wane, gida na biyu kenan, shi ma ana kawowa sai ce, sai ya sake wani dogon tunani ya ce to akwai wani ma shi ma na ga kamar ya fi ni buƙata, ku kai mishi. Aka sake ɗaukan wannan sadaka aka kai gidan wane, gida na uku kenan ko, shi ma ana kaiwa gida na uku, shi ma sai ce kai, akwai gida na huɗu ya fi ni buƙata, ku kai gida na huɗu. Ba wai bai da buƙata ba ne, amma yana tunanin akwai wanda ya fi shi wa buƙata. Aka za a ɗauka a kai gida na huɗu, na hudun shi ma sai ce akwai na biyar, na biyar shi ma ya ce akwai na shida. Kai daga ƙarshe sai da sadakan nan ta zagaya ta dawo na farkon nan, shi ya amfani da ita, duk kowa yake asa, saboda tunanin kar ƴan uwansu su tagayyara. To amma mu yanzu ka gwada zuwa ma ko nan al'ummar mu ka zo ka ce za ka raba wani abu, a ce ai layi kawai, daga nan ne za ka sha mamaki. Za ka ga insha Allah kafin a gama sai an yi dambe. Yanzu ko da azumi ne ake zuwa a raba koko da kosai, a ce jama'a dan Allah ku bi layi, kowa fa in ya kalle yadda aka kawo abincin da yawa ya san in an bi a hankali kowa zai samu. To amma wannan gillun da hikidu tunanin cewa wai shi kar ya rasa wani ya samu, to gwara ya hargitsa wajen ko da kuwa ba wanda zai samu. Mafi yawancin rayuwar mu haka yake, mafi yawancin rayuwar mu haka yake. Wallahi yanzu misali da za a zo a ce to jama'a ga jirgi nan ana so kowa ya je Saudiya, amma ba wanda zai biya ko sisi, kyauta za a tafi. Kun ga jirgin nan, to babu wanda zai biya ko sisi, kuma kowa zai samu in Allah ya yarda. Ina mai rantse maka da Allah, insha Allah sai wani ya karye. Sai wani ya karye. Me ya kawo wannan? Saboda babu ukuwa islamiyya. Ma'ana mun watsar da tunanin cewa wani dan uwana ne musulmi, wane yana da haƙƙi a kaina. To irin wa'annan rayuwar ne fa ya jefa mu cikin wannan bala'i. Yanzu a ga cewa musulmi baya son dan uwan shi musulmi, ba a zaman lafiya, gulma da kinibibi da hassada, ba na so wani ma ya ci gaba. Dan uwanka musulmi ne amma baka so ya ci gaba. Dan uwanka musulmi ne kana mai hassadar rayuwa, ya aka ya samu alkhairai, ya aka ya samu ni'ima, wanda kai da ya kamata ka ji daɗi ka yi alfahari cewa ɗan uwanka musulmi naku ya samu, naku ya samu. To wannan rayuwa da kuke ganinta, Allah ya tsara mana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, sai Allah ya ce fa aslihu bayna akhawaykum. Har ma Allah da Allah ya tashi yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, Allah ya ce fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli, sai Allah ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ya ce hatta in kun samu ƴan uwa musulmi suna faɗa tsakanin su biyu ko ƙungiyoyi biyu suna faɗa kuma duk musulmai ne, Allah ya ce kar ku dafa a yi rikicin, ku shiga ku sulhunta su, domin musulmai ne dukansu. Fa aslihu bainahuma, Allah yake cewa fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta ci zarafin ɗaya, ta zalunci ɗaya, ta hau kan ɗaya, Allah ya ce fa qatilul lati tabghi, ɗayan ya ƙi yadda an so a yi sulhu amma ya ƙi yadda zai zalunci. Allah ya ce ku yaƙi wanda ya ce zai zalunci nan. Fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo, sun dawo sun sallama zuwa ga lamarin Allah na ayi sulhun nan. Fa in fa'at, Allah ya ce da zaran sun dawo suna so ayi sulhu, fa aslihu bainahuma bil adli, ku yi sulhu tsakaninsu da adalci. Allah ya ce wa aqsidu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Kaga ashe idan ma rigima ake tsakanin musulmai, amma Allah bai ce ku raba ba, ku ƙara haɗa rigimar ba. Allah cewa yayi ku sulhunta, ku sulhunta. To amma sai ka zo ka samu mutane ne suna rikici, sai ga wasu suna goyon wasu baya, kuma duka musulmai ne suna yakan junansu. Ko lokacin da aka yi yaƙi tsakanin sahabbai, duk musulmai ne. Yaƙin Siffin, sahabbai suka rasa rayukansu da yawa. A wannan lokaci fa akwai sahabban da sun ƙi shiga su yi wannan yaƙin da su. Dan me zan shiga a yaƙi musulmi ya kashe musulmi? To idan kuka duba a yau, duk abin da yake faruwa a Najeriya ta mace-mace, kashe-kashe, zubar da jini, kwashe dukiya, za a ga cewa musulmai ne ke kashe 'yan uwansu musulmai. Kwashe dukiya, musulmai ne ke kwashe dukiyar 'yan uwansu musulmai. Cin zarafi, musulmai ne ke cin zarafin 'yan uwansu musulmai. Wasu ne ke kashe mu, muke kashe kawunanmu. In ka je Katsina, wasu ne ke zuwa suke kashe mu, muke kashe kawunanmu. In ka je Zamfara, wasu ne ke zuwa suke kashe mu, muke kashe kawunanmu. Jihar Borno, wasu ne ke zuwa suke kashe mu, muke kashe kawunanmu. Duk inda ka je ka ga yanzu ayi kisa a jihar a arewacin Najeriya, musulmi ne ya kashe musulmi dan uwansa. To ya aka yi haka? Bayan ga abin da Allah ya ɗora mu akai ce innamal mu'minuna bi ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ku duba irin halin da sahabbai suka shiga da wahalar da suka yi dan kan al'umma ya haɗu, musulmi ya riƙa jin tausayin ɗan uwansa musulmi. Har annabi ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka wanda ake zalunta, musulmi ne ana zaluntansa, ka taimake shi a hana, ka hana zaluncin wanda yake zaluncin, ka hana shi zalunci, in ji manzon Allah. Annabi ya ce za a zo da wani ranar alkiyama a jefa shi wuta, a ce an jefa ka wuta ne saboda kaga ana zaluntan ɗan uwanka musulmi, ka ƙi ka hana. Wannan dalilin da yasa kenan aka kai ka wuta. Mutane nawa za a kai wuta yau saboda ƙin taimaka ma 'yan uwansu musulmi? Wani zai shiga wani hali babu contribution don a fitar da shi daga wannan halin. Wani har ya kai ga ya yarda ya ba addinin musulunci saboda kun kasa tsebe share masa hawaye. Wani mata shi za ta haihu ko za mata CS, haka za a bar shi cikin kuncin rayuwa, ba wanda zai zo ya yunkura ya taimaka masa. Wai har ma jira ake yau an waye gari musulmi har jira suke dan uwansu musulmi ya shiga matsala su mai dariya.
Jira ake dan uwanka musulmi ya shiga matsala a mai dariya. Ba batun maganan wai ya shiga matsala a taimaka masa ba, a waye a waye, a'a, jira ake shiga matsala a mai dariya a ce ya kasa. Wajen aure ana jira ka shiga matsala ka kasa a ma dariya. In matarka ta haihu, musulmai suna jira ka shiga matsala su ma dariya. In ba ƴaƴanka ba su da lafiya ko an koro su school fees daga makaranta, ƴan uwanka musulmi yana jin daɗi. Me riban ka dan ɗan uwanka musulmi ya shiga kuncin rayuwa? To kun ga irin halin da muke ciki. To dole sai mun gyara mu koma zuwa. Shi yasa za ku ga Allah ya jefa gaba tsakaninmu, Allah ya jefa kiyayya tsakaninmu, Allah ya jefa rashin zaman lafiya tsakaninmu. Me yasa? Saboda kasancewar mutum bai san muhimmancin musuluncin ba. Me hikimar da Allah ya ce mu zo masallaci mu sallah tare, mu haɗa sahu? Har annabi yake cewa latasuwanna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina qulubikum, ko dai ku gyara sahunku ko Allah ya raba zuciyoyinku. Hikimar fa da Allah ya sa mu muke zuwa mai jam'i dan musulmi ya kusanta da dan uwan shi musulmi. Wannan baka san shi ba, amma zaka hada diddige da shi, ka hada jiki da shi ku yi sallah. Baka san shi ba, amma me ya hada ku a wajen? Addinin musulunci. Hikimar da Allah ya sa kenan ya ce in za a yi sallah a kalli alƙibla ɗaya, in za ku je hajji ku tafi tare ku dawo tare, in za ku yi sallar idi babba ko karama ku je tare ku dawo tare. Duk wannan fa Allah ya ne dai ya haɗa kanmu, amma sai ya zama sababin tafarruq da ƙiyayya da juna da adawa da abubuwa makamantan wanda siyasa. Wani ya fifita siyasa kan lamarin yan uwansa musulmi, zai ci zarafin ɗan uwansa musulmi kan siyasa kawai, ya keta alfarman musulmi kan siyasa kawai, da lamari na abubuwa da bai taka karya karya ba. Duk wani abin da kake tunanin zai hada ka rigima tsakaninka da ɗan uwanka musulmi bai kai abin da ya hada ku ba. La ilaha illallah, wallahi bai kai shi ba. Duk wani abin da kake tunanin zai hada ka gaba da ɗan uwanka musulmi, wallahi bai kai kimar la ilaha illallah ba. Dan ita ta hada ku. Kun hada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kun hada a alqur'ani, alqur'an da kai da shi ma shi ya da shi, Allah da kake bauta ma shi ma shi yake bauta ma. To amma me yasa wani abu ya raba ka da shi kake jin haushin sa, kake kin sa? Saboda me? Saboda wayannan abin sun fi wayannan abubuwan da suka hada ku. To jama'a mu kiyaye. Shi yasa za ga ko mutuwa aka yi, annabi ya ce wajibi ne, domin sallan jana'iza fardu kifaya ne, amma tana zama fardu ain idan ba a samu wanda suka tsayo akan gawar ba. Musulmi ya mutu, annabi ya ce haqqul muslimi alal muslimi khams, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ce raddus salam, in dan uwanka musulmi ya ma sallama ka amsa masa. Sai ga wani ka masa sallama wai saboda yana da wani personal kiyayya da ke, wai sallama ma yanzu ba zai iya amsa ma ba. Sallama wannan kai ba wai kyautan kuɗi zaka bayar ba, wa alaikum salam, yana jin kyashin ya amsa maka. Ko kuma musulmi yana jin kyashin ya ma dan uwan shi musulmi sallama, kai ka ce duniya zai ɗauko ya bashi. Raddu salam, annabi ya ce akwai mai da sallama, dan uwanka musulmi kai sallama. Annabi ya ce ba zan nuna muku abin da za ku so junanku ba. Annabi ya ce afshu salama bainakum, ku ringa yada sallama duk inda kaga dan uwanka musulmi, assalamu alaikum. Ai wannan assalamu alaikum yana nufin zaman lafiya, aminci, zaman lafiya, mu zauna lafiya. Shi yasa ai musuluncin gaba ɗaya sai zama al-islam. Islam yana nufin zaman lafiya, kuɓuta, aminci. Sunan fa addinin namu kenan. Sunan addinin namu kenan. Raddu salam, annabi ya ce wa iyadatul marid, idan dan uwanka musulmi bai da lafiya, annabi ya ce ziyarce shi, ka je ka jiya lafiyarsa. Idan taimako ne ka taimaka masa, bai da kuɗin magani, ciro kuɗi ka taimaka masa. Matarsa ne ta haihu tana asibiti, ciro kuɗi in kana da shi ka taimaka masa. Sai ga an samu sassaucin rayuwa. Wa iyadatul marid, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattiba'il janaiz, da kuma bin raka gawa. Idan dan uwanka musulmi ya rasu, annabi ya ce ka je aje a binne shi tare da kai, kai masa addu'an gafaran Allah, ka nema masa gafaran Allah. Wannan fa yana daga cikin haƙƙin musulmi. To saboda haka yan uwa yana da kyau mu kiyaye.
Ya zama da cewa 'yan uwanmu musulmi muna ba su haƙoƙinsu, maƙwabcinka ne, abokin aikinka ne da sauransu. Wannan haƙƙi ne akan dukkaninmu mu kula da 'yan uwa, mu kuma sifanta da sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu sifanta da ita. A koda yaushe Annabi yana ƙara kwaɗaitar da sahabbansa kan cewa ku so junanku, ku kiyaye amanan junanku, ku yi wasici. Annabi ya ce da za a yi wasiya a ce makwabci, a ce wani zai gaji wani, Annabi ya ce da makwabci ya gaji makwabcinsa, an yi tsammanin makwabci zai iya gada makwabcinsa. Duka wannan yana daga cikin abubuwa na makarimul akhlaq, na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa halayyar tamu da kuke gani ta kin junanmu da rashin taimakon junanmu shine yake hana Kiristoci shiga addinin mu, shi ke hana su shiga, saboda babu abin da ke sa wani kafiri ya shigo addini in ba kyawawan ɗabi'u ba. Domin ya tabbatar a zamanin manzo Allah mafi yawancin kafiran da suka musulunta ba wa'azin Annabi yasa suka musulunta ba, kyawawan ɗabi'un manzo Allah yasa suka musulunta. To ya Kirista zai zo ya ga ɗan musulmi yana yakan ɗan uwansa, ya ji sha'awa kuma ya shigo addini? Shi ma in ya shigo ai za a yaƙe shi kenan. In ya shigo shi ma za a yaƙe shi kenan. To don haka wa'annan halayya namu shi yake hana su shigowa, amma sun san addinin musulunci addinin gaskiya ne, wallahi sun sani addinin gaskiya ne. To amma me yasa ba sa so su shigo? Saboda suna tunanin in sun shigo rashin taimakon mu, rashin ko kula da ƴan uwanmu, ba za ka shiga matsala a duba matsalar ka ba, yasa yake tunanin cewa gwamma ya tsaya a kafircinsa saboda can ana duba matsalolinsa. Kuma mun je lahira akwai mas'uliyya kan wannan matsala. Kun hana mutane shiga addinin ku saboda mugun halin ku. Allah ya kyauta. Da haka ƴan uwa musulmi, dama na gaya muku ba dogon nasiha zan ba, a nan zan dakata. Abinda na faɗa daidai ni da ku Allah ya ba mu lada, abinda muke kuskure Allah ya gafarta da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, ziyarta da ya zo yi kwanaki a can gari ta amfana mu ma mun dan amfana da zuwan da shi kuma ya zo yi da siya a gari. Karatun malam ya tuna mun wasu abubuwa ƙwaya biyu haka. Wato abu na farko shine da yake magana gurin taimaka ma juna na yan uwantaka. Wani malami na karatu, so maganar malam sai ta samu wannan magana. Yace hikimar Allah, duk sanda wani dan uwanka ke da buƙata, kai kuma kana da dama ka share mishi hawaye, ka ki ka taimaka mishi da wannan abun, so Allah kuma ba zai bar wannan naira 10 din da zai ma wannan amfanin kai maka amfani ba. Naira 100 yake nema, baka taimaka mishi naira 100 ba, to kana fita insha Allah mashin ka sai ta yi faci, sai an cinye wannan kuɗin a gurin faci, kai dai ba za ka amfani kuɗin ba saboda Allah ya baka dama ka taimaka mishi baka taimaka mishi ba. So Allah ta'ala ce a shirye yake taimaka ma bawa idan bawa na shirye ya taimaka ma dan uwansa. Allah ya ba mu iko aiki da abin da muka faɗa. Sannan kalmar da ya faɗa na ƙarshe musamman cewa duk wani rigima da ke tsakaninku da kowa, kalmar la ilaha illallah da ta haɗa ku ta fi komai girma. Annabi Musa alaihi salam yana taɓa roƙon Allah madaukakin sarki cewa ya bashi wata kalma mai tsada wanda zai rinka faɗa. Sai Allah ta'ala ya ba Annabi Musa ce qul la ilaha illallah. Sannan Musa ya ce ai duk bayinka suna faɗin wannan kalmar tunda shi special ne, yana magana da Allah direct ba da mala'ika ba. Sai Allah ta'ala ya ba Annabi Musa ansa cewa da a ce za a ɗauki kalmar la ilaha illallah a sa a ma'auni, a ce sama bakwai da ƙasa bakwai na wani Allah ne ba nawa ban ji Allah, ya ce lamalat hunna la ilaha illallah, wallahi da sama da ƙasa kalmar la ilaha illallah za ta rinjaye su. So ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ba, kuma sikirar da ke cikin shi yana da yawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji, domin karatuttuka da ayoyin Qur'an da hadisai su suke rayar da zuciyar dan adam. Allah ka rayar da su zuciyar mu akan sunnan ma'aiki da kitabullah. Ya saka ma malam da alhairi yanda ya zo cikin aminci da shi da ƴan uwansa. Allah ya mai da su gida cikin aminci, mu kuma ya bar mu a cikin aminci. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Malam Allah ya saka da alhairi, mun gode.